Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bai barin bakin ciki ba a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Ni da ke kashi na 14. Ya nuna friends ɗinsa cike da kuma haushi, wai ko su suka soma zuga shi akan ya dake ta, idan kan ba haka ba wata rana ma za ta ɗauka ma ta yi masa jagwalgwalo ne. Sun san ba ta iya komai ba, aljanunta ne kawai. Ya ɗauki shawara abokan nasa, ana tashi breakfast suka fito tare da abokan nasa suka nufi nursery section. Suka sami wata matron da ke kula da ita tana ba ta abinci. Sauran suka laɓe, shi ya je wai ya zo su yi wasa da Hafsa ƙanwarsa. Sosai matron ɗin ta ji daɗi, ba kuma kamar Hafsa ɗin ma da ta juyo da ƙyar tana kallon sa. Wannan karan farin ciki kwance a fuskarta. Yayanta zai yi wasa da ita, tun ma bai mata magana ba ta tashi zurt ta zo kusa da shi. Sai da gabansa na da ya faɗi shi fa. Oke, sai da gaban shi ya faɗi shi fa, yanda ma kanta yake har tsoro take bashi. Ya juya yana murmushin mugunta, "Ni da ke ne, sai kin gane kuranki." Ta bi bayansa. Abokansa suna gani suka fito suka soma tsallen murna, sai da suka zo tsakiyar filin wasan makarantar ya juyo yana kallon ta. "Ke, uban waye ya ce wai ki taɓa min littafi? Waye ce ki mana assignment? Ni sa'an ki ne?" Ta soma ja da baya, hannunta ɗaya na bashi haƙuri, duk a tsorace take da shi. "Gobe kin ƙara taɓa min littafi ki gani." Bata ankara ba kam ya sa ƙafarsa ya kwashe ta ta faɗi ragwab. Abokansa na soma ihu suka firfito, shi kuma sai dukanta yake yi. Nan fa yara suka zagaye su suna kallo. Wannan kamar ‘yar uwarsa ce, a cewar wani, wasu kuma suna faɗan aljana ce ba mutum ba ce. Mansur da kanshi tare da kuma abokansa suka je suka ɗebo ruwa suna zuba mata a jiki, wai ‘yar ruwa ce ta bi ruwan. Jikinta sai kakkarwa yake yi, tana neman maɓoya. Hayaniyar student ɗin ya janyo hankalin malaman makarantar, suka fiffito da sauransu. Kafin zuwan malaman tuni mata kuma sandare ta mimmiƙe, an juya idanuwanta sun koma jawur. Hawayenta duka biyu an hannayenta duka biyu an bankare su a baya. Kowa gurin ya kuma tsorata. Matron ta kira gidansu ta kuma sanar. Ko da su Baffa suka zo, su Mansur sun sha duka sosai, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarsu shi da abokansa. Anna ruɗewa ta yi, Baffa kuma ya ɗauke ta, duk ta kakkafe. Gabaki ɗaya jikinta karkarwa yake yi, tana fitar da kuma wasu kumfa a baki. Headmaster ya musu jagora zuwa ofis ɗinsa. A can kuma aka nufa da ita. Dama da malami suka zo, shi kuma ya fara mata karatu a kunne. Sun ɗauki fiye da awa ɗaya ba canji, ba alamar ma za su kwanta. Babban matsalar ba sa magana, ballantana ma a yi magana da su. Sannan kuma ba su da alamar kwantawa. Shi kansa malamin da ke masu karatu wani azababban ciwon kai suka sakar masa. Ya dafa kansa bayan ya tashi. "Ku je da ita gida, ina zuwa. Zan ɗauko wani maganin." Haka Baffa ya ɗauke ta, har lokacin a jikinta rawa yake yi. Suka shiga wata mota da ita. Mansur da abokansa sai kuka suke yi. Bayan sun zo gidan, a falo ne suka ajiye ta. Anna sai kuka take har ma malamin ya dawo da magani a hannunsa. Yana sanya mata a goshi, ya shaƙa mata kuma a hanci, ta saki ƙara sosai tana fisge-fisge. Anna ta ce ni kam ta haƙura da makarantar ma, ta zauna a gida kawai. Wata ƙara ta sa ta sake saki a ya sanya ta yin shiru. Da ƙarfi ta tashi zaune tana kuma kallon Anna da jajayen idanuwanta tana girgiza kanta. Malamin ya ce, Ba ku so ta zauna a gidan ne?" Ta yi saurin gyaɗa kai tana kallon sa. "Kuna so ta yi karatu ne?" Nan ma ta gyaɗa kanta. "To me ya sanya kuke hana ta karatu?" Abin da ya matuƙar ba su mamaki shanyayyen hannunta da shi da ta nuna masu hoton Mansur da ke manne a falon. Suka bi falon da kuma kallo kafin kuma su dube ta lokacin da ta fashe da kuka. "Mansur na takura maku kenan." Ta gyaɗa kai tare da yin alamar za ta kashe shi. Gabaki ɗayansu sun tsorata. Ba kamar ma Anna, "Me ya sanya Hassatu? Yayanki ne, ɗan ɗan uwanki ne, ai yana son ki." Ta yi saurin girgiza kanta tare da masu alamar ita ma ba ta son sa. Malam ya ce, "To shikenan, tunda dai ba kwa son yayanku, yanzu ku haƙura ku bar Hafsa, ku yi kuma haƙuri ku tafi." Ta yi shiru haɗi da kuma sunkuyar da kanta. "Anya kuna son ta kuwa?" Ta gyaɗa kai tana kallon sa. "Ba gaskiya ba ne. Idan kuna son ta ba za ku canza mata halitta haka ba. Ba za kuma ku shanye mata hannu ɗaya ba. Ku maida kanta gefe, ku juya idanuwanta, ku maida ita kuma kamar wata halitta can ta daban."
Ta ƙyalƙyace da wata irin muguwar dariya, yarinyar da na yi matuƙar tsorata su. Domin kuwa sai da suka matsa, ba dariya kaɗai ta ba, har da ma juyo da kan nata suka yi daidai kamar kuma ba ita ba. Cikin lokaci kalilan kuma suka juyar da kan kamar yadda yake kafin kuma su fashe da wani irin kuka mai razanarwa. Sautin kukan kamar ba na 'yan shekara 6 ba. Nan fa malamin ya dage da mata karatu, yana yi yana watsa mata wasu ruwa a jiki, sai fisge-fisge take tana ihu. Cikin kalilan mintunoni suka kuma sake ta, sai dai barci kuma da ya ɗauke ta. Duk sanyin AC da kuma falon ke yi, malamin nan zufa yake. Ya kalli Abba bayan ya sharce zufar goshinsa. Alhaji, zaka iya da ka fita da yarinyar nan zuwa Madina. Akwai wani malami a can da zai duba ta game da wannan matsalar. Baffa ya ce zan iya mana. To miye kuma amfanin kuɗi na idan ba zan iya nema mata magani ba? Yaushe ne tafiyar? Malamin ya tashi yana faɗin, yayana ne. Zan yi masa magana da kuma haɗa ku da shi kafin kuma fara shirye-shiryen zuwa can ɗin. Domin ya fi ni ƙwarewa sosai akan wannan matsalar. Baffa ya godiya sosai kafin ya sallame sa. Anna ta ce to ko ina ne idan kuma za ta sami sauƙi za mu iya nema mata magani, tunda dai ni ce sila, ni ce kuma sanadin wannan halin da Hafsat take ciki. Ta soma kuka. Baffa ya dafa ta har da kuma ƙaddara, ba na so kina ɗora kanki laifi, da izinin Allah Hafsat za ta samu sauƙi. Daren ranar suna barci suka kuma soma jiyo ihun Mansur a ɗakinsa. Baffa da Anna har suna rige-rigen saukowa a kan gadon. Sanda suka isa ɗakin, Hafsa ce shaƙe da wuyansa da ɗayan hannunta, idanunta kuma sun farfito kamar yadda na Mansur ɗin suka fito suka yi jajir. Sai zufa yake yi, da alama dai ta daɗe tana kuma dukansa, domin har bakinsa da hancinsa jini suke yi. Da ƙyar suka amshi Mansur a hannunta kuma ta juyo tana kallon sa a karkace, ya ƙara kuma ƙanƙame Baffa yana ihu. Wayyo Allah, wayyo Baffa, ka ce ta yafe min, ba zan ƙara dukanta ba, ba zan ƙara sanya mata ruwa ba, ba zan ƙara sa abokaina su kuma mata dariya ba. Wallahi na bari Baffa. Anna ta je ta ɗauki Hafsa ɗin ta fita da ita, har lokacin kuma tana raran Mansur ɗin. Ɗakin ta ta nufa da ita tana kallon ta. Kina so ki kashe ɗan uwanki ne Hafsa? Ta gyaɗa kai alamar e. Me ya sanya Hafsa? Ta yi shiru dai tana hararta. Ikon Allah, yau kuma har da ni? Ki yi haƙuri Hafsa, yayanki yana son ki kawai, ƙuriciya ce da ke damunsa. Yanzu haka da kika masa kuma kin kyauta kenan? Ta gyaɗa kai tana murmushi. Anna ta yi shiru tana kallon ta kafin kuma ta rungume jikinta. Okay, kafin ta rungume ta a jikinta. Da ƙyar Baffa ya samu ya bacci bayan kuma ya yi masa wanka, ya masa addu'o'i, ya rufe masa ɗakin ya fice. Tun daga rana yake tsoronta, in ba dole ba ko falo baya zama tare da ita, ko magana baya son yi mata, kuma har lokacin ma baya son ta ɗin. Sanda ya ji wai ana shirye-shiryen fita da ita ne Madina, ya ɗauki alwashin ba za a je nema mata maganin ba. Ya fi so ta tabbata a haka, ta rayu a haka a wulaƙance. Idan har kin ga kin yi wannan tafiyar kin samu sauƙi ko? Ya yi shiru kafin ya ce ni da ke ne, me yasa ya su Baffa ke son ki wai? Yanzu da kin sami lafiya kuma za su ƙara son ki su daina kula ni, ba zan yarda ba wallahi. Sai shirye-shiryen fita da ita Madina har sun yi kuma mata biza. Mansur ne kawai ba za a je da shi ba. Hakan ya ƙara ƙona ransa, ya je sanarwa da abokansa. Da yawa akwai waɗanda na fi shi shekaru 13, 14. Bayan fitowar tasu ne yake gaya masu za a je da Hafsa Madina ba da shi ba. Cuɗi, kai kan baka da wayo, sai a je da ita ba da kai ba. Wani kuma ya ce iyayenka kuɗin banza ne kawai suke da kashe mata. Yarinyar nan aljana ce, 'yan ruwa ce. Mu je mu sanya ta a ruwa kawai ku gani. Mansur ya zaro idanunsa yana kallon su. Ni dai ina jin tsoronta yanzu, ba zan kuma ƙara dukanta ba. Kai kan baka ma da wayo Mansur. Babban ka yana da kuɗi amma ko mota bai siya maka ba saboda Hafsa gashi komai take so ana yi mata banda kai. Mansur ya ce Baffa ya ce wai sai na gama secondary school ɗina sannan zai siya min mota. Ba wani wayo yake ma, ba zai siya maka ba in dai Hafsat na nan. To me zan yi mata? Mu ɓoye ta yadda muka ga ana yi a fim, mu ɗaure ƙafafuwanta da hannayenta, sai bayan kwana 2 mu ce ma Baffa ya ba da kuɗi mu ba da ita, sai mu je mu siyi mota da kuɗin muna kuma zuwa fati. Suka soma sowa sun ji daɗi da wannan shawara kan ba ƙaramar kuma ba kamar Mansur ma da aka ce shine babba.
Washe gari bayan ta gama shirya su ne ta kuma sanya musu uniform. Suna dining table ɗin gabaki ɗayansu suna breakfast. Sai ta ga kamar Hafsa ɗin ta yi sukuku, ga jikinta ya yi zafi rau. Anna ta ce, "Hafsa, ko ba kya lafiya ne? Na ga jikinki sai slow. Ni ma yau kuma da weakness na tashi." Baffa ya dube ta yana kuma faɗin, "Ni ma haka na tashi yau ɗin, ba na jin daɗin jikina." Hafsa na jin haka ta ƙyalƙyace da dariya, suka zuba mata idanu. Ta nuna Mansur da yatsanta kafin ta nuna kanta tare da kuma alamar babu ita. A mafarki aljannunta sun nuna mata wani abu. Mansur ya tsorata ainin, iyayenta komai ba su fahimta ba, ga kuma mamakin su wai sai ga tana kuma hawaye, abinda bata taɓa yi ba. Farin ciki gun Anna da Baffa ba a magana, a ganin su wai alamar sauƙi ne ya zo mata. Ita Hafsatu ita kaɗai ta san kukan meye take yi. "Menene Hafsatu?" Ta girgiza kanta. "Me yasa ki kuka kuma? Me ke maki ciwo?" Nan ma ta girgiza kanta. Har suka gama cin abinci suna hawaye, sadda za a kai su school ɗin. Anna na a tsaye ta ji ta kira sunanta, "Mami, mami," ta maimaita tana kuma kallon Hafsa ɗin da tsananin mamaki. Tsoro ƙarara ya bayyana a fuskarta, haka ma Baffa. "Me ke faruwa? Yau Hafsatu ta yi magana." Hafsa ta kira ta da mami. Tana dariya ta zo ta rungume Anna ɗin kafin ta rungume Baffa. Ya sumbace ta a goshi haɗi da yi mata kuma wasu addu'o'i. Sosai jikin Anna ya sanyi da lamarin Hafsa na yau. Ta juya tana kuma ɗaga masa hannu. Direba ya shigar da ita a cikin motar.
Bayan direba ya ajiye su ya juya ne. Mansur ya ja hannunta, a maimakon su je cikin school ne sai ya nufi bayan makaranta da ita, kamar yadda suka yi magana da abokansa. Ta karkato da kanta tana kallon yadda yake jan hannunta. Sun ƙara rufe mata baki, sai kuma hawaye take tana tausayin halin da iyayen nata za su shiga. Sun yi nisa sosai da school ɗin kuma sun nufi cikin daji. Abokansa na jiransa suna kuma ganin su suka ƙaraso. Suka je suka zaunar da ita a ƙasa kusa da wani ƙaton rafi. Kan tana rawa take kallon su sai kuma hawaye take. Mansur ko jikinsa ya sanyi sai tausayinta yake ji. "Ka zo mu je class mu bar ta ana." Ba dan ya so ba ya bi bayan su yana waigenta, ita ma kuma tana kallon sa. Bayan sun shiga class ne ya kasa samun natsuwa. Yanzu yana son kanwar tasa. Ya ɗauki excuse zai je fitsari. Da gudu ya fito ya zo gurinta. Ya same ta na ta kuka sosai, ya kwance ta ya zauna kusa da ita. Karo na farko kenan da ya taɓa rungume ta zuwa jikinsa. "Ki yi shiru, ki yi haƙuri. Mu je in kai ki class, kar ki gaya wa Anna da Baffa na zo da ke nan, kin ji?" Kanta na rawa, jikinta na somawa kyarma. Idanunta na juye da alama aljannu ne za su tashi. Ya tsorata ainin ya tashi da gudu ya je zai kira matron. Nan da nan kam ta mimmiƙe a gurin tana ihu. Bayan tafiyarsa sai ga ɗayan abokinsa Salis ya dawo, yana ganin halin take ciki bai yi wata wata ba. Ya ja kafafuwanta cikin ƙaton rafin da ke gurin. "'Yar ruwa, ki je gidanku, ki je gidanku inda aljannu, ki je kuma ki daina wahalar da su Anna." Yana ji tana ihu tana neman ceto, sai dariya yake yi, sai da kuma ya daina ganinta sannan ya juya ya fice da gudu ya je ba abokansa labari. Sanda Mansur da Metrom da kuma wasu malamai suka zo, babu ita babu alamarta. Ya zara ido sosai yana nuna inda ya barta a kwance tana ihu. Suka soma dube-dube suna kiran sunanta. Shiru, hankalin kowa na yi matuƙar tashi ba kuma kamar Mansur. Wasa-wasa ba su ganta ba. Duk inda suke sa rai kuma dole aka nufa, aka kuma sanar da iyayenta. Nan fa hankalin sa'an da kamar zai fita jikin nasu. Mansur ya kasa magana, duk a firgice yake, har dukansa sai da aka yi, sai da kuma Baffa ya fidda masa haƙora ɗaya sannan kuma ya faɗi gaskiya. Aka tara duka abokan aka kuma masu duka sosai sannan kuma suka yi magana, amma kowa ce dai bai ganta ba. Har Salis ɗin ma shiru yayi, dama bai faɗa ba, ya je kuma ya sami malami a class ɗin sai ya shiru har ya ma fita. Ganin halin da ake ciki ne ya sanya sa fitsari a wando. Gabaki ɗayansu sun jigata sun kuma wahala ba kamar Mansur. Anna sau biyu tana suma, shi kansa baffa ƙarfin hali ne kawai yake yi. A gurguje bayan kwana 2 ba labarinta. An yi sanarwa babu ko makamancinta. Sai daga baya ne ma suke kuma jin labarin wai Salis ne jefa ta ruwa, shi ma abokinsa ya ba da labari. Rana an sha kes sosai, har kotu suka je da iyayensa. Matsalar ma yaron bai isa hukunci ba, sannan kuma ba a sani ba tana mace ko raye. Kotu za ta riƙe Salis ne har zuwa wannan lokaci. Iyayensa su ma sun ɗanɗana baƙin ciki da su Anna ɗin ke ciki. Hafsa kuwa kamar waraka ce ta sanya ta ma faɗawa ruwan, domin hannun wani malami ta faɗa.
Shi ma ya je rafi yin wani duba. Kallo ɗaya kawai mata duk da a soma take, ya gane tana da matsalar aljanu. Haka ya ɗauke ta ya kuma nufi gidansa da ita, inda matarsa yana da yaro ɗaya, Aliyu. Daga kansa kaga oke da kagansa kaga fulanin daji. Cikin kwana 3 ya soma yi mata magani sosai, don ma aljanun nata masu taurin kai ne, kuma ashe ba wai kurame ba ne ba. Da suka ji wuya sun yi magana dalilin su na shigarta. Sadda Anna na da cikinta kuma sun fito wani bantukui da Baffa, sai ga wani almajiri kai a karkace, hannunsa ɗaya a shanye ya nufo ta. "Hajiya, ki taimaka min ki bani na abinci." Anna ta yi tsaki haɗi kuma da ɗauke kanta gefe bayan ta jingina da motarta. "Ina jin haushin almajiran nan, musamman ma irin waɗannan masakai. Ina matuƙar ƙyamarsu." Baffa ya ce, "Shi almajiri ba mutum ba ne, ki daina, ba kyau fa." Ya ciro 500 a aljihunsa zai bashi, ta saurin bige hannun nasa. "Ya za ka kuma haɗa hannunka da nashi? Ba ka ƙyanƙyaninsa ne?" Ta fisge kuɗin ta kuma jefa almajiran a ƙasa. Ta yi shigewar ta mota, Baffa ma ya shiga motar. Tun daga lokacin cikin bai sake lafiya ba har ta haifo Hafsa ɗin. Suna ganin yadda take ta tuna almajirin ita, yadda take ta kuma tuna almajirin. Ita da Baffa sun yi kusan zuwa 10 bantukui ɗin babu shi, babu labarinsa. Hasali ma dai babu wanda ya same sa, kullum cikin kuka da nadama take. Baffa ya yi faɗa, ya yi fushi, daga baya dai ya sauko, suka rungumi ƙaddararsu, suka kuma riƙe Hafsa ba tare da ƙyanƙyani ba. Tun daga lokacin kan Anna ta daina wulaƙanta mutum kowane iri ne, ga sadaka cikin girmamawa hakan da kuma tausayi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki